Shi yasa lafazin alhamdu kar ka dinga rabuwa da shi a bakinka. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Faɗin alhamdulillahi idan an je filin alkiyama ba auda ai ba, annabi ya ce to faɗin alhamdulillahi shi kaɗai yakan cika mudunka. Wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'u aw tamla'ani ma baina sama'i wal ardi. Subhanallahi walhamdulillahi, annabi ya ce yakan cika abin da ya kai sama da ƙasa. Shi yasa zaka ga karantaswa na musulunci, idan mutum ya tashi a bacci, alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Idan yanayin gari bai yi daɗi ba, alhamdulillahi ala kulli hali. Idan yanayi ya yi daɗi, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Idan an ci abinci, alhamdulillahi allazi razaqani hadha at'am, ko at'amani hadha at'am wa razaqanihi min ghairi hawlin minni wala quwwa. Annabi ya ce duk wanda ya ci abinci yayi wannan addu'ar, duk sabon Allah da yayi kafin cin abincin Allah ya yafe mishi. Yana so a faɗa ko bai so a faɗa? Alhamdulillahi alladhi at'amani hadha at'am wa razaqanihi. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya bani wannan abincin na ciye mun arzikinsa ba tare da dabara na ko wayo na ba. Annabi ya ce duk laifin da yayi kafin lokacin cin abincin Allah ya yafe mishi. Kuma yana daga cikin abin da yake samar da yardan Allah, mutum ya samu yardan Allah. Inna Allah la yarda anil abdi an ya'kula al-akla fa yahmadahu alayha aw yashraba sharba fa yahmadahu alayha. Allah na yadda da bawa, ya zan bawa ya samu yardan Allah, ya ci abinci ya ce alhamdulillah, ko ya sha abin sha ya ce alhamdulillah. Alhamdulillah karamar al'amari ce.